Wata budurwa ta bijirewa iyayenta, ta yi watsi da umarninsu, ta shiga masana'antar Kannywood. Wata budurwa mai suna Hassana Ibrahim Rano ta bijirewa iyayenta, ta sa ƙafa ta yi fatali da umarninsu, inda ta tsallaka ta shiga masana'antar Kannywood ba tare da yawun iyayenta ko kuma sahalewarsu ba. Akwai wata takaddama wadda tun a shekarun baya ake sukar masana'antar Kannywood da ita, cewa a masana'antar ana saka 'yan mata sabbin jarumai ba kuma tare da tantancewa da kuma amincewar iyayensu ba. Sai dai masana'antar ta Kannywood tun a baya ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ta sha ƙaryata wannan magana, inda masana'antar take cewa wannan doka ce kuma ta gaba-gaba, wato doka ta farko-farko, cewa ba yanda za a yi a saka wata jaruma sabuwa a cikin fim ba tare da sahalewa da yadda da kuma amincewar iyayenta ba. Idan ma kuma ba iyayenta ba, to fa dole sai da sahalewar wasu manya a cikin danginta, kamar ƙanin babanta, babban yayanta da dai sauransu. Idan kuma matar aure ce, to dole sai da yadda da amincewar mijinta. Kamar misali, matar da take fitowa a matsayin matar gwamna a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, wato Hajiya Rabi, tun kafin ta yi aure take taka rawa a cikin wannan shirin kuma a matsayin matar gwamna. Bayan kuma ta yi aure, mijinta bai hana ta ci gaba da fitowa a cikin wannan shiri na Kwana 90 ba. Don haka ta ci gaba da abinta, ta ci gaba da fitowa a matsayin matar gwamna duk da cewa tana da aurenta igiya uku a kanta. Amma hakan bai faru ba sai da mijin nata ya yadda ya amince 100%, sannan tashar Arewa 24 ta yadda ta ci gaba da yin aiki da ita. Hatta ma mawaƙa da suke rera waƙa a cikin fina-finan Kannywood, kamar irin su Maryam Fantimoti da Maryam Sangandale da Murja Baba da Fati Nijar da su Sa'a Vocal da su Shamsiyya Sadi da dai sauransu da dama, waɗanda suke rera waƙa a cikin fina-finai, amma su ba a ganin su, sai dai jarumai su hau kan waƙoƙin nasu. To su ma yawanci mawaƙan da suke waƙoƙi a masana'antar ta Kannywood suna da aurensu, amma mazajensu ne suka sahale musu suka yadda kan su ci gaba da sana'ar tasu ta waƙa. Musamman saboda su dama ba ganin su ake ba, kawai dai ana amfani da sautin muryarsu ne a fina-finai. To yanzu dai tuhumar da wasu mutane suke wa masana'antar Kannywood cewa a masana'antar ana saka sabbin jarumai mata ba tare da amincewar iyayensu ko kuma wasu nasu ba. Wannan tuhuma da ake wa masana'antar tana nema ta zama gaskiya, domin yanzu an samu wata sabuwar jaruma da ake kira Hassana Ibrahim Rano, wato da take taka rawa a cikin wani shiri mai dogon zango na Zaɓi Biyu wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, inda labari ya tabbata cewa wannan jaruma ta shiga masana'antar Kannywood ne ba tare da sahalewa da kuma yawun iyayenta ba. Amma ga dai wannan magana kai tsaye daga bakin mahaifiyar wannan jaruma, wato Hassana Ibrahim Rano.
Ni ce mahaifiyar Hassana Ibrahim Rano, wacce ta shiga fim Arewa 24 wanda ake kira Zaɓi Biyu, ake nuno ta a Zaɓi Biyu take ansa Safiya. To ta je ta shiga fim ba da sani na ba, ba da yadda ta ba. Yadda mai suna Binta Ibrahim Rano ita ta je ta kai ta fim ɗin, ta ce ni na mutu aka ɗauke ta, ita ce uwarta, ita ce ubanta, ta ce tana hannunta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ta sa ta fim ɗin, ta ɗauke ta daga gabana. Shine na zo na tafi hedikwata ɗin na fim ɗin, na same su, na roƙe su kar su nuna min ‘yata a duniya, suka ƙi, suka ɗauke ta suka nuna, suka ce za su kawo min ita, ba su kawo min ita ba, suka zo su kaɗai gidan na ba tare da ita. Ni kuma ban yadda ba, har yau ina nan akan bakana, ba da yadda ta ba, ba da yadda ta ba, da sani na ba. Arzikinta yana gidan aure, arzikinta baya fim, kuma aure nake so ta yi ba fim ba. Na ɗau ƙorafi na kai Hisba Board na Sharaɗa, na ce don Allah don Annaba a bi min wannan, a ciro min ‘yata daga fim, ba na so, ba da yadda ta ba. Na kai ƙorafin Binta, amma kes ɗin da aka ɗauko da za a yi min ba shi aka yi min ba. Haka na dawo gida na haƙura. To ga nambar waya na nan zan saka, kuma in ta ce an yi shira da ita, ta ce wai ni an shirya da ni, an daidaita, na yadda, har yau wallahi ban yadda ba.
Bahaushe yakan yi wata magana cewa idan za a bi ta ɓarawo, to ya kamata ma a bi ta mabi sawu. Cewa tabbas wannan doka ta masana'antar Kannywood cewa ba za a saka mace budurwa a cikin fim ba.
sai tare da amincewa da sahalewar iyayenta ko kuma wasu na jikinta. Dokar tana sosai a masana'antar, musamman idan jarumar da za ta shiga fim ɗin ta bi ta hannun wanda ya dace. To amma a wasu lokutan su kansu sabbin jaruman da suke shiga masana'antar, saboda sun san da wannan doka, idan har sun tabbatar da cewa babu yardar iyayensu, to sukan samo iyayen ƙarya waɗanda za su tsaya musu a matsayin iyayensu ne na gaske. Ita kuma hukuma, tunda dama bata san ainihin iyayen jarumar ba, a dalilin haka kawai sai hukuma ta amince ta saka jarumar a masana'antar, har ma a fara saka ta a cikin wasu sabbin fina-finai. To amma wani bawan Allah da ya nuna cewa ya san wannan jaruma farin sani, wato Hassana Ibrahim Rano, ya fito ya fayyace wata babbar magana, ya buɗe aiki, inda ya faɗi ainihin makasudin abin da ya sa jarumar ta bar gidan iyayenta ta shiga masana'antar ta Kannywood. Sai dai amma abin da yake faɗa shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Allah shi ne masani.
To wato jama'a, kamar yadda na gaya muku, tabbas mahaifiyarta ce, sannan kuma marainiya ce. Mahaifinta Allah masa rasuwa, tsohon soja, shi Ibrahim Rano kenan. Ban san dai matsayin da ya riƙe a soja ba, amma tabbas tsohon soja ne, an ban tabbaci akan hakan. Sannan kuma Allah ya yi masa rasuwa tun kafin su dawo garin Kano da zama. To ana haka na nufin dai marainiya ce. Mahaifiyar tasu ita kaɗai ce ke fafutukar kula da su, kuma tana da yaya, tana da ƙani, sannan kuma tana da yaya mace again. Sai dai yayan nasu ana raɗaɗin cewa baya gidan yanzu haka a zaune. Hakan na nufin cewa ita wannan uwar tasu ita kaɗai ce fa mai kula da su, mai tarbiyyantar da su, sannan kuma mai musu duk wani ɗawainiya na rayuwa. Ku ɗauki rayuwar maraya ku kintata ta a rayuwar mu ta talaka. Tabbas idan ka kasance talaka kuma mahaifinka baya raye, kun san yaya dangin uba suke, watsar da ku suke yi. Babu wani abu da ake taɓuka muku a cikin rayuwa. Kana gani suna kula da 'ya'yansu, suna kai su, suna achieving ɗin wani mataki, amma ku saboda naku mahaifin ba baya raye, to ba za ku taɓa kaiwa wani level ba. Kun gane? Duk wanda yake a irin level ɗin maraicin uba fa tabbas zai san wannan magana da nake muku a yanzu, cewar ba za ku taɓa kaiwa wani level ba. Sakamakon menene? Sai kun yi hustling, kun yi fafutuka da kanku, ba mai tsaya muku sai kanku, kuma babu wani uba da zai bugi ƙirji ya muku abin da mahaifinku zai muku sai ku kanku, sai kuma wannan mahaifiyar taku. So tana buƙatar ta ga cewar sun ci gaba, sannan kuma mahaifiyar ta ma ta samu canjin rayuwa, kuma sannan suna ɗaukan wani responsibility nasu na kansu, ba wai koyaushe a ce wannan mahaifiyar tasu suke yi wa ba. Me ta kamata ta yi? Ina ya kamata ta dosa? Ta lissafa ta ga cewar babu inda ya dace ta tafi face industry ɗin nan. Mama, ki sani yarki da ta shigo Kano, ta shigo a kamfanin da bata isa ta yi shigar banza ko baɗala ba, Arewa 24. Kowa ya san ma'aikatan Arewa 24 ba shigar banza, ba baɗala, ba iskanci a media, kuma matar ta shigo ta kama kanta kamar haka. Babban kuskuren da ta yi yanzu a nan shine fitowa da ta yi maganar cewar yarta ba da izinin ta ta fito ta shiga fim ba, aure take so ta yi. Ku gaya min, wani miji ne zai auri yarinyar da uwarta ta fito media ta ce cewar ai babu ba ta jin maganar ta ma? Direct in fito in ga muku cewar ba ma ta jin maganar ta. Wani miji ne zai irin wannan auren? Ina tunanin babu. To kaddara ma ta samu, wani irin zama za ta yi a ciki? Kamata ya a ce da kika lokacin ko da kun yi fito na fito, an gaya min cewar kun yi an yi fito na fito, asali ma yayi bakin kaita, amma ta ki yadda. Ita tana ganin cewar babu inda take da opportunity da za ta taimaka miki kamar ta shiga wannan industry din. Kamar daga shigarta ta samu ansuwa, ta samu ɗaukaka, ta fara samun talallika, tana ganin cewa rayuwarta ta fara canjawa, sai kika bujuro da maganar ta daina. Tabbas ya kamata ta daina a matsayin ki na mahaifiyarta, kuma ya dace ta ji maganar ki saboda kin isa da ita, kuma ya kamata ta ji. Amma ita tana hangen cewar rayuwar da kuke ciki ne wanda shi ya so ya jefa ta a halaka. Ina fatan kuna fahimta ta. Kakku mun gurgurbe ta, ku dinga zagi na a comment section dan Allah.
Ita ma dai a ɓangarenta, jaruma Hassana Ibrahim a wata hirarta da shafin TRT Africa ta fayyace wata magana. Bari ku ji abin da ta ce a hirar wadda aka yi ta a lokacin baya.
A Zaɓi Biyu, jarumin da na fi jin daɗin aiki da shi gaskiya ba na ci ba, saboda ina jin daɗin aiki da kowa a cikinsu. Abin da ya bani sha'awa na soma fim, zan iya cewa abu ne dai na lokaci ɗaya ya zo min. Na ga an sa audition akan Arewa 24 channel ɗinsu, so na je na audition, kuma Allah ya ba mu sa'a har suka zaɓe ni. Da farko dai sunana Sana Ibrahim Rano, an haife ni a nan garin Kano, na yi primary school, secondary school, yanzu haka ina kan HND ɗina a nan School of Technology. Fim ɗin da na fara yi shine Zaɓi Biyu. Gaskiya ina jin daɗin role ɗin da aka bani na Safiya a cikin shirin Zaɓi Biyu.
A Zaɓi Biyu, jarumin da na fi jin daɗin aiki da shi gaskiya bana ce ba, saboda ina jin daɗin aiki da kowa a cikinsu. In akwai wanda zan iya cewa a zahiri, kaga shi Ɗan Baiwa yana yi ne kawai saboda dan ya ci mota. Shi kuma Bello yana so na, amma yanayin zamantakewar shi za a ɗan sha wahala. Shi kuma wancan Danas kenan, yana so na shi ma, amma tun da ya je guri na so ɗaya bai samu fuska ba, sai ya haƙura. So zan iya cewa Bello. Gaskiya irin feedback ɗin da nake samu daga wurin jama'a ina jin daɗin shi, suna yabo na yanda nake acting a cikin fim ɗin. So gaskiya hakan yana faranta min rai. Gaskiya yanda na fito a cikin fim ɗin Zaɓi Biyu, mai tarbiyya, mai kamun kai da ilimi daidai dai gwargwado, gaskiya a zahiri ma ina da shi. Abin da ya sa kawuna yake so na a cikin shirin Zaɓi Biyu shine saboda ni jinin shi ce, makusanciyar shi ce sosai, so matar shi tana kishi akan wannan. A duk sanda aure ya zo min, in har shi ne mafi alkhairi, ina addu'a a koda yaushe a yanzu. Idan har shi ya zo min, in shi ne mafi alkhairi, zan iya ajiye fim in yi aure. Ina wa masoya na fatan alkhairi a koda yaushe. Ina jin daɗin yadda suke yabo na. Insha Allahu zan ƙara zage dantse, ba zan ba ku kunya ba.